Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'd, ya 'yan uwa, muna maku barka da yau, barka kuma da kasancewa a wannan rana mai albarka, ranar Laraba ta bawa ranar samu. Ya 'yan uwa, kuma muna maku bangajiya da barka da ƙoƙari da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka, wato Shehu Bango TV. Kamar yadda kuka sani ya 'yan uwa, a koda yaushe muna ta ƙoƙarin mu kawo maku asraru da dafa'u'uka da jalabubbuka dai da sauransu. To yau ma kuma Allah mai kowa mai komai ya ba mu ikon fitowa da wani sirrin, sirri ne muhimmi, sirri ne babba, wanda shi wannan sirri ana iya amfani da shi a wajen tsarin jiki, wajen tsarin lafiya, wanda wannan sirri ko da gonarka za ka shiga, kana tsoron macizai ko kunamu da irin ƙwari dai masu cututtuka, masu cutarwa ko irin dabbobi haka masu cutarwa. To insha Allahu in ka yi aiki da wannan sirri, to Allah zai sa ka shiga lafiya, ka fito lafiya. Sannan wannan sirri, ga wanda lalura ba ta yi mai yawa ba, yana farkon kamuwa da lalura, ko da dai ko da laluran ma ta yi yawa, ana rubuta wannan sirri bi iznillahi ta'ala, albarkacin waɗannan ayoyi waɗanda Allah ya saukar, ana samun waraka ko a samu sauƙi insha Allahu. In dai an nace ana yi, saboda ciwo shi ke shiga gaba ɗaya magani sai a sannu a hankali. Wannan sirri ana aikata shi ko da dabba ce take rikici, take hayaniya, to insha Allahu kana iya karanta wannan salamun salamun ɗin guda shida kenan ko zuwa bakwai. To insha Allahu idan ka karanta waɗannan salamun salamun ɗin, to insha Allahu kana iya tunkarar dabbar ba tare da ta yi maka komai ba. Insha Allahu ko da kama ta kake so ka yi, za ka iya kama ta har abin ya ba mutane mamaki, abin ya burge wasu. Shi wannan sirri ya 'yan uwa, wanda duk ya same shi ya yi ƙoƙari ya taimaka ma 'yan uwan shi da shi ta hanyar like and share. A rinƙa taimaka ma 'yan uwa da shi domin su ma su samu, saboda kasantuwar cewa idan wani na buƙata ba tare da ya sha wahala ba, ba sai ya kira mu ba ko kuma abin nan, yana iya aikata abin shi. Idan kuma bai iya aikatawa, mu in za mu yi mashi, to hususan dole ne sai an hidda abin sadaka an ba da. Wannan sirri ana rubuta shi kamar ƙafa bakwai, salamun salamun ɗin nan, a kan rashin lafiya kowace iri ce, Allah zai ba da lafiya. Wannan sirri ana karanta salamun salamun ɗin nan ƙafa uku a lokacin da ka zo shiga gonarka, kake tunanin akwai irin azzaluman macizai waɗanda burinsu su yi ƙeta. Kana iya karanta wannan sirri, za ka shiga lafiya, ka fito lafiya insha Allahu. Kuma wannan sirri ana karanta shi a duk inda ka san akwai abin tsoro wanda ke tsoratar da kai ko zai Zama abin sanya maka fargaba ko kana cikin fargaba, to kana iya karanta wannan salamun salamun ɗin nan, insha Allahu Allah zai cire maka wannan fargaba da kake ji a cikin jikinka. Sannan kuma shi wannan sirri, 'yan uwa, ana rubuta shi ko kuma a tofa a ruwa ƙafa 7 a ba ƙaramin yaro wanda ake tunanin baki zai dame shi. Sannan kuma dai ana dai tofa wannan sirri a ruwa kamar ƙafa 7 ko a rubuta domin a ba mara lafiya kowace iri ce, insha Allahu shi ma Allah zai ba shi lafiya ko zai ba shi sauƙi insha Allahu. Sannan wannan sirri, yaro idan ana buƙatar ya shiryu, to insha Allahu ana rubuta mashi wannan sirri kamar ƙafa 11 da niyyar cewa Ubangiji Allah shi shiryar da wannan bawa. Sai a samu yaron a zannar da shi, a ba shi rubutun ya sha, a sauran wanda ya rage ya shafi huska tai da shi, ya shafi ainihin wajen zuciyarsa da shi wannan sirri, shi ma insha Allahu Allah zai sanya mashi nutsuwa da salama a duk inda yake. Wannan sirri dai sirri ne babba, ya 'yan uwa. Insha Allahu akwai fa'idoji da dama a wajen karanta shi wannan sirri insha Allahu. Wanda duk ya lazumci karanta wannan sirri, to zai kuɓuta daga abin tsoro insha Allahu. Wanda duk yake jin wata fargaba ko damuwa ya lazumci karanta wannan sirri, salamun salamun ɗin nan, salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ala nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin, salamun alaikum dibtum fadkhuluha khalidin, fadkhulu khalidin, salamun hiya hatta madla'il fajar. In za ka lazumci karanta shi, to insha Allahu za ka zanna cikin aminci ba tare da tsoro ba ko fargaba insha Allahu. Ya 'yan uwa, saboda kasantuwar lokaci da yanayin rayuwa, daga nan muke taƙaita wannan bayani, sai kuma idan Allah ya sake kai mu wani lokacin domin fito muku da wani sirrin babba domin taimaka ma 'yan uwa. Domin neman ƙarin bayani dai ana iya tuntuɓar mu, duk da dai nan ba mu sa namba ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.